Masha Allah, to ci gaba da bayanin Fulani dai, na ce lokacin da Boyazid da shi mai kiwon sa ne. Duk da suna kiwon manyan busashe, yana ladabtar da sa ya yi aiki da sauransu, kuma yana Hausa wanda ake ce mutumin Hausa. To da ya zo ya samu goyon baya akan Cwari da ke da Daura Mama Iya ake ce mata, kuma 'yan uwansu ne bare-bari, ya taso daga Borno, sun ba shi damar ya zamna nan, wanda ya samu zama ya zamna, kuma Cwaren nan ya wanda ake cewa na yamma gace ɗaya Cwari ya ɗaure mishi gindi na ya zauna, ya gana da ƙoƙari. Yaya aka yi ƙoƙari? Wanda da shi mahorauci ne, ana faɗa da juna da Fulani, wanda ya yi wata hikima ya baro dajin kiwo, wanda ake cewa me yasa ka baro dajin kiwo? Ce waɗannan masu kama da fara, da ana kiransu 'yan farin, da ana kiransu 'yan farin, masha Allah, da 'yan fara Fulani ake ce musu. Kuma ya zo ya yi tsari na ya yi noma, ya yi kiwo, masha Allah. Amma kuma da iya gina rijiya sai ya hidda burtali na Fulani wanda za su zuwa su sha ruwa kuma har su shiga dajin su lafiya lau. To sai ga yana da amfani ƙwarai. Shi Abu Yazid kuma ya musu tsari wanda na a zo a gani, wanda an zauna lafiya na yarjejeniya, zama na yarjejeniya, masha Allah, wanda ko can dama ana zaune tare da juna, zama na amana kuma zama na yan uwantaka, masha Allah. Wanda duk iya gina rijiya sai ya sa an hidda burtalin Fulani wanda za su zo su sha ruwa kuma su tai dajin kiwo salim alim. To shine lalle sai ga wannan tsari ya yi kyau, don saboda gashi kuma yana ladabtar da shanunsu, masha Allah. To shine yasa zamantakewa na amana kenan, zaman lafiya, masha Allah. To da haka nan kuma suna karatu tare, yana karantar da su, kuma har aka samu Bahillanin kuma suka aza daula a nan ƙasa-ƙasa. Dan tarihi mai yawa ne wanda suke zuwa suna cewa ku kuna tamaka Larabawa ne, da ana cewa Gobira Larabawan daji, yanzu mun muku rugage, mun aza daula. Sai aka ce to addini na kowa ne, mun je ko 'yan rugan ne, a zauna tare lafiya kenan, yayi daidai. To shine su suka aza daula, masha Allah. Ko da yake sun tar da Abu Yazid shi ma da daular sa, sai suna cewa sun aza daula, masha Allah. To shine ake cewa daular da suka aza sai ana cewa Hausa Fulani, da yake da can mutanen da haɗaka haɗaka ake yi, masha Allah. In kun duba tarihi da dama za ku gani akwai Madarunfa haɗaka ce ma, ita Daurama da ta koma Maryama ta ɗauki ma ɗin da ɗin kuma DJ ko Khadija, masha Allah, Khadija Mangu, masha Allah. Kuma ru ɗin shi Abu Yazid da yake yana gasa nama kuma yana yin fata ya shanya ga rana, ana ci mutanen ru wanda ake cewa 'yan rumji ko kuma ana cewa masu farauta. To faɗin kuma Fatima, shi ne Madarunfa haɗaka ce. Kuma akwai haɗaka Ayyana, in kun duba can Ayyana, wadda ake cewa aya aya mai nono, aya mai kaɗa nonon shanu, gidanmu ba a kaɗa nonon shanu, ko an kaɗa ma ba a sha. To masha Allah, kuma kai akwai Ayir, akwai arewa, abin ya zo ga haɗaka da arewa, masha Allah, tarihi mai yawa ne. To su Fulani an zauna da su zaman amana, kuma da ba a sabaki bako a lardin. Wannan tsari da aka kawo na zamantakewar zaman lafiya, to shine yasa kenan an zauna tare da Hausawa da Fulani zama na amana. Kuma daular da suka aza har suke kirarin suna cewa Hausa Fulani, masha Allah. Don ga Bahaushen ma suka yi karatu, masha Allah. Kuma suka aza daula, kuma duk in an gina rijiya sai an hidda musu burtali kuma su tai dajin kiwo salim alim, wanda ake cewa me yasa muka baro dajin kiwo? Su Gobirawa kenan suna cewa waɗannan masu kama da fara, dan ita fara tana tashi ta gusa nan ta gusa nan, ana ce musu 'yan farin. Akwai waƙoƙi da dama suna nan na tarihi na farin, 'yan fara. Kuma akwai poem na wanda ake cewa Dumfa na gaishe ki na ki gaisuwar Dumfa da me aka faffara, ana ce mata mutanen fara, kuma ana ce musu tsuntsaye kenan, dan suna yin ado irin na tsuntsu, suna sa wani ɗan abin da tsuntsu, shi ma tsuntsu tashi yake ya koma nan ya koma nan, wanda ake ce musu les oiseaux da Faransanci, ko ana ce musu fara, 'yan farin, masha Allah. To lalle Fulani tarihin su da Bare-bari kuma tushe guda ne, ya je har Indiya, masha Allah. To a taƙaice ne zan ba ku labari na waɗanga wanda na sauraro na Fulani, abokan zama ne na juna na Gobir. Ya ce Gobir mazaunin daji, shi ne ake cewa Gobir, ba caga ce na sha gaya muku. Gobir mai zaman daji, mafarauci ne, mai shanya nama, mai yin rum ga rana ya shanya nama, kuma ana fata, ana gidaje da ita, ana tufafi. Masha Allah, shi Gobiran da Gobirawa da Hausawa nake nihi da cewa an ce Gobirawa an ce Hausawa, da yake kowa Bagobirin ma ne an bincika kenan da Hausa da Fulani haɗaka ce mai ƙarfi tun farko, wanda in an gina rijiya a masa burtali na zuwa daji su zo su sha ruwa kyauta kuma su koma. Akwai zamantakewa, aminci da amana. Kuma shi Abu Yazid ya auri 'yar uwarsu Fulanin wadda Khadija Mangu ta shahi Babarbara, kuma dukkan Fulanin ne ciki guda ne, wanda ake cewa duk zuri'ar Cuwari ne. Masha Allah, da Fulani da Bare-bari 'yan gida guda ne. Shi ne ake cewa 'yan Adalli, su ana ce musu kuma Udawa, sunan nasu ya rabu da yawa. Su Ude kiwo ne na ƙananan dabbobi na wajen uwa, suna ɗaukar wajen uwa ne. In ku ɗauko tarihin Saratu da ta samu 'yan busashe, kuma annabawan da suka je wani waje inda suka yi kiwo, akwai annaban da ya yi kiwo wanda aka ƙananan busashe, su Annabi Nusa, duk dabbobin mata ne wanda suke kiwo. Masha Allah, ƙananan dabbobi da ake kiwo, masha Allah. Manyan dabbobi sai daga jarumin nan na Annabi Nuhu, wanda matar shi ta zo ya hida da tabbi daji ta hida kuma ga ya zama cikin namomin daji wanda ya laƙanci dabbobi. To duk daga nan ne za a samu zuri'a tana ta tafiya. Kuma da yake tarihin mai yawa ne, zan bar ku nan ɓangaren Fulani Hausa. Wata haɗaka ce waɗanda na amana da juna tun farko, wanda ake gina rijiya, a yi burtali na zuwa kiwo, su zo su sha ruwa kyauta. Kenan zaman amana ne ake yi, wanda suna mana rugage kuma wanda an san juna, kuma sun mana ga kariya daga zawar Abu Yazid da Bagobiran nan da ya zo ya auri Khadija Mangu, 'yar uwarsu, kuma ya auri Iyare Daura ma ita ma 'yar uwarsu. Sai dai ita wani bi tana ɗauka tarihin ta yana zuwa Masar, wanda duk ana ce musu kuma Jamusawa ne, wanda za ka ce aya, ana ce mata Ayyana. Za ga poem ɗin da na karanta shi da kun ga aya da ake cewa Masar, Masar wuya, wuyan mai wuyan yaƙi, yaƙin nomau, wanda ake cewa noman mai noman dalli, wanda a dalli idan ka kaga dalli an kawo ma Fulanin ciki. Tarihin ta na Bare-bari wanda ake cewa tabarmar Bare-bari, tabarmar bara jakkai, su sun kasu kishi biyu. Su Bare-bari suna kasuwancin ɗan gwangwan da gyale da sauransu, suna zama sahara can ga daji, su kuma waɗanga suna kiwo, ma sha Fulani kuma suna kiwo. Duk kamar Bare-barin ne in kai sunayensu yana haɗuwa, kamar a ce Bermo, kaga kawa an ce Bermo, a ce Bararroji, a ce 'yan bori, waɗanda duk magana su tana tahowa da bo, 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 wanda ake cewa bewa, da bewa muke tafi, ko a ce bora, da bora, yawa, 'yan bora, 'yan abin da kai Bare-bari da sauransu, dukkan tushe guda ne. To kun ji tarihi a kaɗan nan ɗan tsakuro muku na Fulani da Hausawa. An yi zaman amana, a gina rijiya, a hidda masu burtali su zo su sha ruwa kyauta, kuma su koma zama na amana, kuma an yi auratayyar juna. Dan shi da shi mai hawan sannan wanda ake cewa Abu Yazid, wanda ake cewa Bagobiri, bai zo da mata ko ɗaya ba, duk nan ya yi su cikin wannan ƙabilu. Kenan dalilin wannan auratayya da aka yi, an san ɗan uwan juna gaba ɗaya. Masha Allah. Abu Alhassan Kosau daga Maradi.